Ƙasar Rasha ta fito da wasu mugayen jiragen yaƙi na ruwa kusan guda 150, wanda wa'annan jiragen yaƙin na ruwa jirage ne wanda ana tunanin cewa akwai makaman nukiliya a cikin wannan jiragen, wanda ta daɗe ba ta yi amfani da, ko kuma ce ta daɗe ba ta fito irin su ba, wanda a yau ɗin nan aga ta fito da wa'annan ɗaruruwan jirage ko kuma kusan guda 150, wanda tana exercise ɗin wa'annan jiragen, tana gwadin su. Kuma wa'annan jiragen suna da hatsari sosai, wanda ana ikirarin cewa iya su kaɗai za su iya ɓannar da babbar ɓanna. To hakan ya biyo baya ne a lokacin da aka tsinci ƙasar American kuma ta miƙa wa ƙasar Birtaniya makamin nukiliya akan ta taimaka wa ƙasar Ukraine, inda ƙasar Rasha ta fito ta tabbatar da cewa idan suka sake suka ba ƙasar Ukraine wannan nukiliya, to su tabbatar da cewa dukkan ƙasashen da suke cikin Europe to suna cikin tashin hankali. Wato dai a yanzu a iya cewa ƙasar American ta fake da ƙasar Birtaniya ne, wato da ƙasar Ingila ne, domin ta taimaka mata, ita kuma ƙasar Ingila ta taimaka wa ƙasar Ukraine, inda za a ci gaba da fafata wuta. Wato dai duk wanda yake bibiyan yaƙin Rasha ya tabbatar da cewa ba wai ƙasar Ukraine ce take aiki ba, ƙasashen Europe, wato ƙasashen Europe ne suke riƙe ga wannan aikin. Su kuma ƙasashen Europe suna samun ɗaurin gindi ne ga ƙasar America kai tsaye, inda ƙasar America a yanzu take nema ta zama hannunta ta daina taimakawa Ukraine, amma kuma za ta iya taimakawa irin su Germany da su Burtaniya da dai sauran ƙasashen da suka ɗaure gindin yaƙin Ukraine a yanzu. To kawai sai aka wayi gari yau ƙasar America ta miƙa wa ƙasar Burtaniya nukiliya, kuma wannan nukiliyan ana tunanin cewa za su taimaka wa ƙasar Ukraine. Ita kuma ƙasar Ukraine an tabbatar da cewa za ta yi amfani ne da shi a ƙasar Rasha, inda Rashan kuma ta fito da manya-manyan makamai, wato kuma ta bayyanar da su cewa daga lokacin da ƙasar Birtaniya ta danka wa ƙasar Ukraine wannan makaman, to ita fa za ta yi amfani ne ba wai akan Ukraine ba, za ta yi amfani akan ƙasashen Europe ɗin da suka taimaka wa Ukraine, wanda za a iya cewa daman sun ta daɗe tana ikirarin cewa duk ƙasar da ta taimaka wa Ukraine, idan fa faɗa ya tashi, to ita ma kanta wannan ƙasar tana cikin tashin hankali. Dan dai a yanzu haka za a iya cewa komai ya riga ya yi tsauri a tsakanin Europe da kuma ita kanta Ukraine ɗin, da kuma shirye-shiryen da China take yi a cikin 'yan kwanakin nan, da kuma shirin da ƙasar mamaya take akan jamhuriyar musulunci. Za a iya cewa dai lokaci faɗa ne zai iya tashi lokaci ɗaya a cikin faɗa uku ne zai iya tashi a cikin lokaci ɗaya. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara, amma dai abubuwan sai matsowa suke. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci a yau ɗin nan suna samun nasara akan sojojin ƙasar mamaya, inda aka hango jirage marasa a jirgi mai saukan angulu suna ta sauka a babban birnin a asibitin Kaddasa da ke Tel Aviv, wanda an tabbatar da cewa gawakin sojojin ƙasar mamaya ne wanda dakarunmu suka barar da su. Kun san ana nan ana ta fafatawa, wanda duk inda aka ga jiragen nan suna sintiri tsakanin Palestine da ƙasar Yahudu, to an tabbatar da cewa raunana da kuma matattu ne wanda suke fitowa, wanda a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana nan tana ta jibga sojojinta na ƙoƙarin samun nasara akan dakarunmu dakarun musulunci na Gaza kenan, a wanda ba abin da suke yi su kuma in ban da barar da su. To a yau ɗin nan dai an hango jiragen nan suna sintiri wanda aka daɗe ba ga irinsa ba. Da a rana ɗaya suna irin da sintiri, za ga jirgi ɗaya, jirgi biyu ne kawai. To a yau ɗin nan fa an ga kawai zuwa da dawowa suke ta yi a wannan babban asibiti na Haddasa da ke cikin Tel Aviv. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a jahannama ta yi. To alhamdulillah jama'a, wani sabon rikici ya balle tsakanin Cambodia da Thailand a yau ɗin nan, a inda aka hango ƙasar Thailand ta da jirage marasa ta da jiragen sojoji, ta kai munanan hare-hare a kan sansanonin sojoji na Cambodia, wanda rikicin ya taso asali ne a kan rikicin boda, wanda za a iya cewa a yanzu rikici ya balle tsakanin Cambodia da kuma Thailand, inda rikici ne na boda wanda a yanzu haka ƙasar Thailand tana munanan hare-hare, ita ma kanta ƙasar Cambodia tana amfani da missile tana harbawa cikin Thailand, wanda a yanzu haka diflomasiyyar ƙasashe ta riga ta balle tsakaninsu, wanda za a iya cewa a yanzu ba abin da ya rage tsakaninsu illa iyaka fafata wuta, wanda rikicin ya tashi a yau ɗin nan, kuma rikicin ya jawo asare na bata wasu garuruwa da suke bakin boda da kuma wasu sansanonin sojoji waɗanda suke bakin boda a Thailand kenan. Saboda haka a ci gaba da
Assalamu alaikum. Akwai wasu wanda suke bin shafi na irin su Sale, sun yi tambaya wai shin me yake so ya faru ne tsakanin ƙasar Cambodia da ƙasar Thailand? To abin da yake faruwa shine a kwanan nan akwai wani abu da ya faru wanda yake so ya haddasa yaƙi tsakanin wannan ƙasashe biyu wanda suke maƙwabtaka da juna, wanda yake wato akwai wani wuri da suke rigima a kai kamar irin na Bakasi na Najeriya. To akwai wani yanki Wanda suke rigima a kai, kuma yanki wuri ne wanda akwai wuraren bauta a wannan yanki, wato Preah Vihear, wato yankin Preah Vihear, inda akwai wajen bauta, akwai temple, Preah Vihear Temple, wato wajen bauta na 'yan Cambodia. To akwai rigima a wannan wuri wanda ke wannan rigima ya ɗauko ya daɗe, an daɗe, sun daɗe suna rigima kan wannan wuri, a inda ba a yi settling ɗin wannan rigima ba, kamar inda aka rigima akan Bakasi na Najeriya, tsakanin Najeriya da Kamaru akan Bakasi Peninsula, wanda ke wannan rigima ya ɗauko. Na yi bidiyo a kai na tiryan tiryan, na nuna muku yadda aka har aka zo aka kai kotun duniya, inda kotun duniya ta baiwa Kamaru. So abin da ya faru kenan a wannan wuri, a inda kwanan nan wato su sojojin ƙasar Thailand suna sintiri a wannan area, suka ɗanyo kutse suka shiga wannan wuri, a inda wani daga cikin soja ya taka wato bom da aka binne a ƙasa, wanda bom da ya tada shi ya cire mai kafa guda ɗaya fil, ya cire mai kafa guda ɗaya, a inda ita ƙasar Thailand ta fusata, ta yi kutse da jirgin sama, ta kai attack wurare sansanoni na sojoji a ƙasar Cambodia, a inda ita ƙasar Cambodia ta ce to a jira ita ma mai da martaninta. Wannan ƙasashe guda biyu ƙasashe ne masu makwabtaka da juna, kuma ƙasashe ne wanda ke duk a ƙasar Asia suke, amma suna ɓangaren South East Asia, suna wannan ƙungiya da ake cewa ASEAN, wato South East Asian Nation, kuma makwabta ne. To a inda ita Cambodia ta ce za ta mai da martani da wannan hare-hare da ita ƙasar Thailand ta kai da jirage, saboda sojojin wani sojanta da ya je taka mine, ya taka bom, bom da ya ce sun daɗe suna musayan wuta, kuma sun daɗe suna kutse wa juna, su je su kashe juna da sauransu. To a wannan tahowar ita ƙasar Thailand sai ta amfani da jirage F-16 fighter jet, inda ce ta dirar da bama-bamai a wasu sansanoni na ƙasar Cambodia, wanda ke yanzu ana nan ana tunanin wannan abu yana haddasa yaƙi tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. To bari mu ɗauko wato mu yi waiwaye mu ga me ya haddasa wannan rigima tun daga farko har zuwa yanzu. To wannan ƙasashe guda biyu, kamar nace ma, ƙasashe ne wanda suke makwabta da juna. Ita ƙasar Cambodia ƙasa ce wanda ta samu 'yancin kanta a ƙasar Faransa a 1953, ta samu 'yancin kanta a ƙasar Cambodia. Ita kuma ƙasar Thailand kusan ita ba a colonizing ɗinta ba, ba a rene ta ba. Ita daga mulkin sarauta ne suka rikide, suka revolution, suka koma mulki da suke da shi, take amfani da shi a yanzu. Su ma a 1932 aka shifting from mulkin sarauta to mulkin da suke yanzu haka. Kuma ita ƙasar Cambodia tana da mutane kusan miliyan 17.9, ita kuma ƙasar Thailand tana da mutane kusan miliyan 66. So a waɗannan ƙasashe biyu sun samu kansu cikin wani rigima a lokacin da wato aka zo aka yi demarcation, aka raba. Kusan duk wannan rigingimu kan boda, kawai rigingimun kan iyaka ko kuma rigingimun kan wuri, duk ya ɗauko tushe ne daga baya can a lokacin da 'yan mulkin mallaka suka zo wajen raba ƙasa into two, ko raba fitar da ƙasashe wani wuri ba a fitar da su yadda ya kamata, wanda daga baya sai zo ya haifar da rigima. To abin da ya faru kenan tsakanin Cambodia da ita ƙasar Thailand, a inda da aka zo a lokacin ita ƙasar Faransa ita ce take renon ƙasar Cambodia, wanda ta bata yancin kai a 1953. To a lokacin da aka zo fidda taswiran Cambodia da ita ƙasar Thailand, ita ƙasar France ita ta yi wannan aiki a alif ɗari tara wato da bakwai, 1907 ta yi wannan aikin fitar da taswirar ƙasar Cambodia da ita ƙasar Thailand, a inda a wajen fitar taswira ɗin, a inda aka sa wannan yanki wanda ake rigima a kai a yanzu haka, wato Preah Vihear wato temple, wannan yanki inda ake bauta na 'yan ƙasar Cambodia, a inda a ƙasar aka sa ta a ƙasar Cambodia, wanda aka tafi haka. Wato daga baya a 1930 sai ita ƙasar Thailand sai ta ce bata yarda da wannan judgment ko kuma wannan taswirar da aka fitar da ita ba na Faransa a 1917 da aka yi ɗin nan. Sai ta kai ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa to ita bata yadda ba, wannan wuri Preah Vihear ɗin, wajen bauta ɗin nan, wuri ne na 'yan Thailand ba na Cambodia ba. Wato alamu ya nuna da suka je suka yi survey nasu, a inda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ce sun ɗau lokaci kafin suka kai wannan ƙara, sai ta watsi da ƙara. A inda a 1962 aka tafi kotu saboda rigingimu da ya kuma ya cire ya kunno kai tsakanin wannan ƙasashe biyu, a inda aka tafi kotu, aka zo aka zauna aka shari'a a International Court of Justice, kotun duniya, kamar yadda aka yi na Bakasi inda na ga muku, wanda suka tafi kotu a tsakanin Najeriya da Bakasi da Kamaru, a inda aka ba wa Kamaru.
To haka da aka je wannan kotu na International Court of Justice, sai aka yi abin nan, sai aka ba wa ƙasar Cambodia wannan wuri. A inda aka tafi a haka, wato ita ƙasar Thailand ba ta yarda da wannan judgment din ba. Haka dai aka riƙa ci gaba da wannan border clashes din, wanda ya kutse ya kashe wani, wannan a harbi, a yi waye waye. To aka ƙara koma kotu a 2013, aka ƙara koma kotu a inda ita Thailand ta ce ba ta yarda da wannan judgment din ba. Aka koma kotu, da aka koma kotu ita Thailand ta ce wannan wuri nata ne, wannan ƙasa nata ne. Eh, ta yadda wajen bautan shi temple din na ƙasar Cambodia ne, amma ƙasar da aka yi wannan ginin na temple din wajen wani bauta ne a cikin tsaunuka na Cambodia ne, amma ƙasar wurin nata ne, saboda a bata wannan ƙasar. A inda International Court of Justice ta ƙara judgment, ta ce wannan judgment da aka yi 1962 ya tsaya, wannan wuri na ƙasar Cambodia ne, saboda haka ƙasar Thailand su janye sojojinsu, kasa ƙara kutse cikin wannan wuri, su janye sojojinsu su miƙa wa wannan wuri ma ƙasar Cambodia, wurin na ƙasar Cambodia bisa ga dukkan alamu. To a inda ita Thailand ta janye. To amma aka ci gaba da wannan ga kai wa juna wato har-hare. Ita Thailand dai har ila yau bata yadda da cewa wannan wuri ba nata bane, saboda alamu sun nuna wurin nata ne, amma wajen ibadan na Cambodia ne. Har take cewa to ita Cambodia ta ci gaba da riƙe wannan wuri na ibada, amma ita ƙasar na ƙasar Thailand ne. A inda ita Cambodia ta ce ba ta yadda ba da sauransu. To abin da ya jawo yake jan wannan rigingimu kenan, wanda an dan jima ba a yi ba, amma yanzu a kwanan nan a inda aka zo wannan sojan ƙasar Thailand na kwanan nan, a inda ya je taka wani bom garin sintiri a wannan wuri, bom ɗin ya cire mai kafa, a inda ita kuma ƙasar Thailand ta kai wannan attack ɗin da jiragen samanta na F-16, ta jefa bama bai, inda Cambodia ita kuma ta je kan ta tura tankokinta, ta yi harbe-harbe har an kashe wasu. Sannan kuma ta ce za ta kuma mai da martani mai ƙarfi akan wannan kutse da ƙasar Thailand ta yi, wanda yake a yanzu haka manyan ƙasashe sun fara shiga cikin lamarin. Sannan ƙungiyar ASEAN bisa jagorancin Ibrahim Anwar, wato Anwar Ibrahim, shugaban ƙasar Malaysia, shine shugaban ƙungiyar ƙasashen Southeast Asia, ya fito ya magana kuma yana kira ga United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, su shigo cikin wannan lamari, saboda abin yana so ya tsamari. Idan ya tsamari, abin ba zai kyau ba, zai sa wannan yanki cikin wani masifa da bala'i. To abin da ya faru kenan wanda ke kwanan nan. Ita dama ita ƙasar Thailand ƙasa ce wanda ke tana da ƙarfin soja, kuma tana da wato tana da jirage manya-manya masu ƙarfi, tana da tankoki, tankokinta na yaƙi ya fi na ƙasar Cambodia, jiragenta na yaƙi ya fi na ƙasar Cambodia, wato arzikinta ma ya fi na ƙasar Cambodia. To ana tsoron ita Thailand za ta yi amfani da ƙarfinta da waye ta murƙushe ƙasar Cambodia, duk da ita ƙasar Cambodia ita ma tana da wato jiragen yaƙi da tankoki da sauransu, wato wanda za ta kare kanta, amma bai kai irin na ƙasar Thailand ba. To wato kusan irin abubuwa da suke faruwa kenan a duniya, border clashes ɗin nan, wato rigingimun kan iyaka ko kuma rigingimun wani wuri da ke kan iyakan ƙasashe biyu, kamar irin su Kashmir. Kun ga abin da ke faruwa a Kashmir, a inda wato aka zo ƙasar India da ƙasar wato Pakistan suka yi gumurzu, aka yi yaƙin kwana 4 akan wannan wuri na Kashmir. Shi ma ita wannan a ƙasar Birtaniya ne da ta tashi fita da taswira, wato ƙasar Pakistan da ƙasar India bata fitar da taswirar da kyau ba, inda Kashmir ya zama rigima. Yanzu haka magana da muke ciki, ita ƙasar Cambodia ta kira jakadunta da ke ƙasar Thailand su dawo gida, sannan mutanenta da ƙasar Thailand su dawo gida. Ita ma ƙasar Thailand ta kira jakadanta da ke ƙasar Cambodia ya dawo gida, kuma duk mutanenta da suke ƙasar Cambodia su ma su dawo gida. Kar kuma ta haka ƙasar India da ƙasar Pakistan suka fara, a inda suka janye jakadunsu, suka janye mutanensu, suka rurrufe kan iyaka. A yanzu haka sun rufe kan iyaka, sun rufe kan iyakan sama, sun rufe kan iyakan ƙasa. Sannan ita Cambodia ta fara girke kan yaƙi, sannan ita ma Thailand ta fara girka kan yaƙi, a inda duk wani ɗan Cambodia da ke Thailand ya fara dawowa, duk wani ɗan Thailand da ke ƙasan Cambodia ya fara dawowa. Kar kuma ta waɗannan mutane makwabta ne kuma sun daɗe suna mu'amala, amma wannan abu na kan iyakan nan shi ya riƙa haddasa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.